'Yar hannu a Legas, kashi na huɗu. Shiru Dr. Sufyan ya yana tunani, can kuma ya ce, "Ba ni da buƙatar ɗaukar ma'aikata, amma zan taimake ku, sai dai akwai wani sharaɗi. Sharaɗin kuma contract ne na aure. Za mu yi aure saboda mahaifina. Wacce nake so tana ƙasar waje tana karatu, kuma sai ta gama za mu yi aure. Za ki dinga kula da mahaifiyata da duk wasu aikace-aikace na gidan. Wannan aikin kaɗai za ki yi min zuwa nan da wata 12 ko kuma shekara ɗaya kafin Jalila ta dawo mu yi aure, amma bayan shi ba komai. Kar ki yi tunanin kuma ke ɗin matata ce. A'a, za ki zauna ne a matsayin baiwa, saboda ba zan iya mu'amala da mazinaciya fasika ba." Da sauri Zulfa'u ta kalli Halima domin jin me za ta ce. Tashi ta jikinta na rawa ta bar ofis ɗin. Bin bayan ta Zulfa'u ta har suka koma ɗakin da Umma ke kwance. Kuka Halimatu ta fara, ta kifa kanta jikin ƙarfen gadon da Umma ke kwance. Ji ta yi ta shafa kanta, da sauri ta ɗago. Cikin murya irin ta marasa lafiya Umma ta ce, "Me ya ce muku?" Kafin ta yi magana Zulfa'u ta faɗa mata komai, sai dai ta ɓoye mata auren contract ne. Ta ce, "Halimatu na, in ban da wannan ina za ki samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe haka? Ba na fatan ki faɗa mummunar hanya. Maza ki je ki ce masa kin amince." Sai a lokacin ta ji cewa za ta iya, ko don Umma ta rayu za ta iya sadaukar da rayuwarta. Tunda ta taso take ɗawainiya da ita, bata san kowa ba, bata san daɗin uba ba, ita kaɗai ta sani. To ta zaɓi ta rayu ita kuma ta mutu. Tashi ta Zulfa'u ta riƙe hannunta suka koma cikin ofis ɗin daktan. A wannan karan sun tarar da abokin shi sai hira suke. Gaisawa suka yi, Faisal ya ce, "Bara na ɗan baku waje ko?" Ba tare da ya kalle su ba ya ce, "No, zauna, ba private issue ba ne." Zama ya yayin da su Zulfa'u duk sun muzanta. Cikin rawar murya ta ce, "Mun amince." Wani murmushin gefen fuska ya ɗauko takarda ya yi rubutu, ya miƙa wa Faisal, shi ma ya sa hannu, sannan Faisal ya dawo mai da ita. Wani kallo ya yi wa Faisal ɗin ba tare da ya yi magana ba. Miƙo musu ya yi ba tare da sun karanta ba suka sa hannu. Ya ce, "Ba ku karanta ba kun sa hannu, ko ba ku iya karatu ba ne?" Cikin tsoronsa Halima ta kalli Zulfa'u, domin iyakar ta firamare. Ta so ta ci gaba da karatun ya ƙi yiwuwa, Umma ta kwanta rashin lafiya a lokacin, shi ne dalilin fara aikinta. To gara ita ma akan Zulfa'u da bata yi ko firamare ɗin ba. Ido ta ƙurawa rubutun, cikin sanyin murya kamar ko da yaushe ta ce, "Ni Sufiyan Yusuf Matawalle, zan yi wa Aisha aiki akan naira miliyan 1 bashi, da zummar ‘yarta za ta biya ni ta hanyar yi min aiki na tsawon shekara ɗaya ba tare da hutawa ba ko zuwa ganin gida." Ya ce, "To madalla, kuna iya tafiya." Bayan sun fita ne Faisal ya kalle shi ya ce, "Haba Sufiyan, tunda har ka san ba su da shi, me zai sa ka yi haka? Kalli yarinyar nan, daga gani ba su da shi. Gwara ma ɗayar ba alamun babu a tare da ita, jibi kayan jikinta fa. Tunda har ka san ba son ta kake ba, bai kamata ka aure ta ba." Sufiyan ya ɗan hassala da maganganun Faisal ya ce, "Waccan da ka gani karuwar Sa'id ce fa, da alama ya da ƙanwa ne, kar kai mamakin ita ma ƙanwar haka take. Da a ce mutanen kirki ne ba za su yadda da wannan contract ɗin ba. Duk hanyar da za su bi, za su bi su ga sun samo kuɗin. Idan ka lura ba su da dangi ne, yanzu haka an gaji da halinsu, shi yasa aka sakar musu ragamar komai." Faisal ya ce, "Kada ka ce haka Sufiyan, mu dinga kyautata wa ɗan adam zato. Idan ka san waccan karuwa ce, ita kuma wannan da baka santa ba kuma baka taɓa ganin ta ba fa. Ubangiji yana saɓa halayen mutane. Don wannan baya ji suna tare ba hakan yana nufin shi ma baya ji ba ne." Sufiyan ya ce, "Amma ka san abokin ɓarawo ɓarawo ne ko?" Ya faɗa yana 'yan rubuce-rubucensa. Ko da suka koma wajen Umma duniyar tunani ta lula, da alama dai ya san Zulfa'u kam. Ta kalli Zulfa'u ta ce, "Anti Zulfa'u, kin san shi ne?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Sai yanzu na gane shi, abokin Sa'id ne, tsohon saurayina, amma wallahi yanzu mun rabu. Da a ce muna tare da tuni kuɗin nan shi zai biya idan na tambaye shi. Kuma na tuna kamar ina ganin hotunan daktan a cikin wayarsa." Ɗan motsi Umma ta da sauri Halima ta taso tare da mata sannu. Da ƙyar Umma ta amsa da yawwa. Washe gari suna zaune suka ji an turo ƙofa. Bata ɗago ba don jin ƙanshin turarenta ta san shi ne. Shi da wata nas suka shigo, ta takure jikin bango ta yi ƙasa da kanta. Kallon ta Zulfa'u ta ce, "Halima, zan fita, sai zuwa gobe zan dawo." Cikin sanyin muryar ta da tafi ko da yaushe sanyi ta ce, "Na gode. Allah ya saka da alkhairi, Anti Zulfa'u." Ta fita ta ja musu ƙofa. Fara tambayar Umma yaya jikin nata, ta amsa masa da sauƙi. Duk abin da ya tambaye ta tana ba shi amsa game da yadda take ji. Bayan ya kammala ya fita tare da mata fatan samun sauƙi nan kurkusa. A can ƙasar waje United Kingdom kuwa, kwance take akan wani makeken gado. Wata baturiya ce ta fito daga toilet ba kaya a jikinta. Hawa gadon ta ta kwanta tana shafa jikin Jalila, ita ma ta fara mayar mata da martani.
Da ta fara jin ta hau kan network, gaba ɗaya ta birkice. Babban burinta ta ji sun manne da juna. Ware kafar ta tai kana ta fara sarrafa mata na'urarta. Ai kuwa saƙonni ta ko'ina suka fara zuwa mata. Tana jefa kanta baya cikin shan yaji. Bayan wani lokaci suka dawo cikin hayyacinsu. Wayar Jalila ta fara ringing, da sauri ta ɗaga don ta san wanda zai kira ta a wannan lokacin. Sufiyan ne ya kira ta. Kwanciya ta yi akan cinyar Baturiyar tare da ɗaga wayarta ta ce, "Hello sweet, har ka yi fushi da ni haka? Saboda na ga alamar wunin yau ka manta da ni." Murmushi ya yi na jin daɗi, saboda a duk lokacin da ya ji muryarta ba ƙaramin farin ciki yake shiga ba. Cike da shauƙin ta ya ce, "Honey kenan, wannan maganar ai ni ya kamata na yi ta don kin watsar da ni. Gaba ɗaya ba kya nema na idan ba ni ne na neme ki ba. Ga Alhaji ya matsa min da maganar aure, to alhamdulillah na samu mafita." Nan ya kwashe komai ya faɗa mata, sannan ya ci gaba da cewa, "Hajiya ma ta aminta da wannan auren. Da haka za mu rufe bakin Alhaji." Shafa nonuwan Victoria ta tana sarrafa kan, ta ja wani numfashi tana cewa, "Ok, ba damuwa. Lokaci na yi za ka sake ta kenan ko?" "Eh" kawai ya ce mata yana mamakin da bata nuna kishinta ba. Kenan shi kaɗai yake haukansa ne ko me? Kawar da zancen ya san Jalila na masifar sansa. Daɗin da ya ɗan fara kwasar ta ne ya sa ta ce, "To Allah ya kai mu, amma idan na dawo sai mu yi auren mu, ita kuma ka rabu da ita ko?" Sufiyan ya ce, "Da na fi kowa murnar zamowarki matata." Lokacin Victoria ta kama nonuwan Jalila tana sha, ta ɗan wani sha yaji ya ce, "Ya dai matata?" Murya a kasalance ta ce, "Ba komai." Shi kuwa a tunaninsa tana matsanancin buƙatar sani. Hakan ba ƙaramin motsa shi ya ba da ƙara jin ƙaunarta. Da ƙyar suka ƙarasa hirar domin cewa ta ta gaji, bacci take buƙata ta yi. Sallama suka yi, ya kashe wayar yana jin shauƙin yarinyar. A ɓangaren su Halimatu kuwa, washe gari da sassafe aka shiga da Umma ɗakin tiyata. Aikin bai ɗauki wani dogon lokaci ba aka fito da ita. Lokacin Anti Zulfa'u ta zo har da abinci. Halimatu ta ci ba don taso ba, sai don ba ta son ta ci gaba da zama da yunwa domin za ta mata lahani. Sai ƙarfe 3 Umma ta farfaɗo, suka yi matuƙar murna ganin ba wata matsala. Anti Zulfa'u ta ce, "Umma sannu." Kai kawai ta gyaɗa mata. Halimatu ta tashi ta fita domin kiran Dr. Sufyan. Ta daɗe bakin ofis ɗinsa bata shiga ba. Da ƙyar ta iya ƙundumbar murɗa handle ɗin ƙofar ofis ɗin. Tana shiga ya yi daidai da fitowarsa daga toilet. Yana tsane fuskarsa da wani ƙaramin tawul. Ya tsane fuska ya ganin ta bakinta na rawa ta ce ta farka. "Okay" kawai ya ce mata, ta juya za ta fita mayafinta ya faɗi. Ta juyo da sauri ta durƙusa za ta ɗauki mayafin. Ai kuwa karab idanunsa suka sauka akan nonuwanta. Ya wani ja tsaki, ita kam da sauri ta ɗauki mayafinta ta rufe jikinta ta fita. Har ya fito ya rufe ofis ɗin tana tsaye jikin baranda. A zahiri ba wai mutanen da ke shige da fice take kallo ba. A baɗini tunani ya yi wa ƙwaƙwalwarta yawa. Kamar an ce ya kalli gefensa ya ganta tana sharar hawaye. Taɓa baki ya shiga ɗakin ya duba Umma. Sannan ya ɗan yi 'yan rubuce-rubucensa. Ya duba ɗinkin da aka yi mata ya ga yana lafiya. Shigowa ta yi domin tunaninta ya fita baya asibitin. Wasu magunguna ya ware ya ce, "Karki bata wannan, waɗannan za ta sha. Sannan a samo mata Indomie ko black tea ta sha kafin a bata magungunan." Anti Zulfawu ce ta shigo tana cewa, "Halima, ni yau ba zan daɗe ba, yanzu zan tafi, akwai abin da kuke buƙata?" Turiste ganin Dr. Sufyan. Matsowa ta ta miƙo wa Halimatu 2000 ta ce, "Ni na tafi, sai gobe idan na samu damar zuwa." Ido cike da ƙwalla Halimatu ta ce, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya gama abin da zai yi ya fita, Zulfawu ma ba jimawa ita ma ta fita. Halimatu ta tashi ta kalli Umma ta ce, "Zan tafi na siyo miki Indomie Umma, sannan zan biya gida na ɗauko kayanmu." Umma ta ce, "Allah ya miki albarka Halimatu na." Cikin raunin murya ta ce, "Amin Umma." Fita ta ta jawo wa Umma ƙofar. Ta fita daga asibitin gabaki ɗaya ta nufi gida. A hanya ta tsaya wajen mai Indomie ta siya musu. Ruwan wanka ta haɗa sannan ta shiga, ba jimawa ta fito. Ta shirya cikin wata doguwar material ta sa baby hijab tare da yafa mayafi. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.